Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraici ne Sila, kashi na 15. Tana dining a tsaye tana ƙarasa kammala shirya wajen, ta ji diran motarsa. Sai da gabanta ya faɗi ta yi saurin dafe ƙirjinta tana nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A saɓule ta bayan yaranta da suka garzaya kan kujeru suka yi tsuru-tsuru da su saboda jin dirin motar babansu. Ita ma waje ta nema ta zauna tana tunanin yau kuma da me zai zo mata. Tana tsaka da tunanin nan sai gashi ya faɗo falon babu ko sallama da wani uban baƙin gilas a idonsa yana cin magani. Sannu da zuwa, Daddy, yaran suka haɗa baki suka faɗa baki ɗaya suna rarraba idanu. Hannu kawai ya ɗaga musu ba tare da ya kalli inda suke ba ya fara tafiya. Da sauri Mami ta taso ta nufi inda yake tana yaƙi ta ce, "Barka da zuwa." Ita ma hannun ya ɗaga mata tare da miƙa mata jakar hannunsa ya nufi sashensa. Babu wata laka a jikinta, haka ta bisa sakwakwa tana jin zuciyarta tana ci gaba da tsinkewa. Bayan awa ɗaya, tare suka fito shi da Momi da ta sake wanka, ta sake kaya kamar yadda shi ma yi. Ranar a haɗe kamar hadari yana kallon yaran yana amsa gaisuwarsu. Ita kuwa sai ƙoƙarin saisaita kanta take tana dakewa saboda kar a gano halin da take ciki. Da ƙyar take tsayuwa, haka dai ta daure ta haɗa masa kayan abincinsa tana jin kamar ta faɗi. Ko da ta gama har da za ta tafi sai kuma ta samu wuri ta zauna. Da ƙyar tana cije leɓe tare da tunanin tilasta je ganin likita don ta tabbatar da cewa yau ma mijin nata ya ƙara ta kamar yadda ya saba a yawancin lokuta inda ya gana mata wannan azabar. Ta rasa wani irin mutum ne shi mara tausayi wanda idan ya damƙe ta baya mata da wasa. Shi ba doki ba kuma shi ba inji ba, amma sai shegen ƙarfi da aiki cikin gaggawa. Babu sassautawa kamar wanda aka jona wa inji. Daɗin da daɗin daɗawa shi irin mazan nan ne wanda babu ruwan shi da matsalar matarsa. Muddin buƙatarsa ta biya to ko za ta mutu ne babu abin da ya shafe sa. Haka zai tsallake ya barta duk kuwa da sanin irin azabar da yake gana mata a duk lokacin da ya kusance ta. Tagumi tai tare da zuba masa idanu tana kallon yadda yake cin abincinsa hankalinsa kwance yana wani haɗe rai kamar ba shi ne ya gama mata kukan maguna har da haniniyar doki ba. A ranta ta ce aikin banza kawai, sai kuma ta tsinci kanta da sakin gajeren tsaki tana juyar da kai. Ƙarar cokalin da ta ji ne ya sa ta yi saurin juyowa tana kallon yadda ya kumbura fuska kamar za ta fashe yana kallon ta. Kallon nasa ita ma ta ce, "Lafiya?" Ture kujerar yana miƙewa ya ce, "Uban wa kike wa tsaki?" Da sauri ta rufe baki don ba ta yi zaton ya ji ba. Ganin ya hankaro mata kamar zai dake ta yana cewa, "Ba kya ji ne?" Da sauri ta ce, "Ƙasa na ne ke min zogi kuma na gaya maka tun a ɗaki." Kin saurara ta yi kawai ya gaba abinsa yana jin kamar ya make ta don shi baya son raini. Kiran sunan Momi da ya ji wata murya ta faɗa kuma ba ta mai aiki ba, kawai sai ya tsaya cak ya fara juyowa a hankali. Kallon Haula take yana jin ɓacin ransa na ninkuwa da ganinta. Cikin biyayya Haula ta ƙaraso wajen tare da tsugunnawa ta ce, "Sannu da zuwa, Daddy, ina wuni?" Wani banzan kallo yawa Haulat bai amsa ba sai kallon Momi da ya ce, "Wace ce wannan? Daga ina kika ɗauko ta?" Cikin rawar murya da faɗuwar gaba Momi ta ce, "Mm, mm, Haulat ce fa, ‘yar gidan Hindatu ƙanwata da ta rasu." Ɗaga mata hannu ya alamar zancen ya ise sa haka. Kawai sai ya maida kallonsa akan Haulat tare da buga mata wani mugun kallo na raini da rashin mutunci. Sannan ya sa kai ya wuce inda ya nufa. Jikin Haulat a sanye ta tashi gwiwa a sace ta ce, "Momi, dama ana ta kiran ki a waya ne, shine nace bari na zo na sanar da ke." Da sauri ta yi wa Haulat alamar da ta yi shiru saboda kar Daddy ya ji ya hukunta ta. Dan idan har ya dawo gida baya son ana kiranta, shi yasa ma ya kafa mata dokar kashe waya har ya gama zamansa ya tafi. Sanadin haka yasa wayar ma kwata-kwata bata dame ta ba. Yawancin lokuta ma wayar tata ta fi zama hannun mai aikinta, don ko ranar da Haulat suka zo wayar na a hannunta. Kiran farko da suka yi ita ce ta ɗaga wayar. Kafin Haulat ta magana tuni Momi ta ɗaga ƙafarta da ƙyar tana ɗingisawa ta cikin sauri ta bayansa. Cikin mamaki Haulat ta bi bayanta da kallo tana cewa, "Ikon Allah, wannan kuma haka suke zama?" Kamar dai tsoron Daddyn take yi. Babu mai bata amsa sai ta ce, "Allah ya sauƙe." To ta juya. Momi. Lafiyayyen malam da ya sauka a kuncin da shine ya haddasa mata jiri. Ta yi saurin dafe gefen kujera za ta zauna. Kafin ta kai ga zama Daddy ya saurin jan ta ƙiyi. Ta koma baya tana dafe kunci hawaye na zuba. Cikin ɗaga murya ya ce, "Da izinin wa kika kawo min waccan ƙazamar yarinyar gida? Me yasa zaki shigo min da baƙo gida babu izini na saboda raini? To bari ki ji, maza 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 ki je ki tattara ta duk tarkacen da ta zo da shi ta bar min gidana. Idan ba haka ba wallahi za ki ga me zan miki, yar iska kawai mara jin magana. Har na kafa doka ma ki taka min? Kina ganin ko ƴan uwana Ban ba wa damar shiga rayuwata ba bare wasu danginki. Za ki fice ki sallame ta ko sai na je da kaina na wulaƙanta ta? Madadin Momi ta fita, sai kawai ta zube a wajen, gwiwata a ƙasa tare da ɗaga hannu biyu alamar roƙo. Cikin kuka ta ce, "Dan Allah Daddy, kai haƙuri ka bar ta ta zauna. Haulat abar tausayi ce, ba ta da kowa sai ni a rayuwarta. Ta rasa gatan uwa da uba haɗi da na kakanni. Gidan da take zaune ba ta jin daɗin kasancewa a cikinsa. Ka yi min wannan alfarmar dar arzikin da Allah ya rufa maka Daddy, ba da ni ba, dan Allah." Wannan abin da take yi kuma tunzura shi yake yi. Hakan ya sanya ma ya kai mata harbi da ƙafa, ta yi saurin kaucewa. Shi kuma ya ce, "Wallahi tallahi muddin baki ta kin fitar min da yarinyar nan ba, sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Na rantse da Allah idan kika kai ni bango, wallahi sai na ƙarasa miki saki ɗayanki. Idan ya so ku tafi tare da ita. Ni zaki wa iskanci har kina wai marainiya ce? A'a, wahainiya ce ƙarewa maraici. Ba za ki tashi ba?" Ya kanta da duka kamar mahaukaci. Da gudu Momi ta fito, ya biyo ta a haukace yana kiran sunan Haulatu. Dama Haulatu bata yi nisa ba sai ga ta ita ma ta hantsulo kamar awullo ta gaban su tana kuka. Cikin masifa yake cewa, "Tashi ki bar min gida don ubanki. Ai nan ɗin ba gidan ubanki ba ne ba. Kuma ba ni na kashe uban naki ba. Wallahi ba za ki zauna min a gida ba. Tashi ki fita ki bani waje." Cikin kuka Haula ta ce, "Ka taimaka min Daddy. Idan na tafi daga nan gurin ina zan je? Ki bi iyayen naki lahira mana, sai ki huta da ban gidajen mutane. Ba za ki tashi ki tafi ba? Kina ɓata min lokaci, ki tashi na ce." Kasa motsawa Haula ta sai gunjin kuka da suke saki ita da Momin. Ganin hakan yasa Daddy ya kama Haular ƙiye waje da ita, yana kwalawa mai gadi kira kamar a mafarki. Aliyu ya jiyo kukan Haular da kuma Momi suna furta kalmar sun shiga uku. A hautsine ya fito daga BQ ɗin yana sassarfa wajen ƙarasowa inda suke. Tsaye yana kallon Daddy da ke bankaɗa Haulat ɗin yana cewa, "Ba za ki tashi ki tafi ba don ubanki? Wallahi ba za ki zauna a gidana ba. Don ban gina gidana domin baitul mali ba." Ƙarasowa Aliyu ya tare da kama hannun Daddy ya ce, "Ba sai ka ɗauki wannan matakin a kanta ba Alhaji. Za mu tafi yanzu da mu bar maka gida." Abu duka zar uba, dama kai ma tare kuka zo na riƙe ku? Wani shegen ne ya ce ka shigo min gida ƙaton gardi da kai? Wallahi baka isa ba, sai na yi ƙarar ka shege ɗan iska. Zo ka fita, ɗauke ta ku tafi gayyar tsiya. Cikin tausayawa Aliyu yake kallon Momi da idonsa da suka kaɗa suka yi jawur, ya ga irin yadda take kuka kamar ranta zai fita. Sai kawai ya ji kansa ya sara kafin ya juyo ma ya ce wa Haulat ɗin ta zo su tafi kawai. Sai ga Solomon da wasu garnaƙa garnaƙan karnuka kamar zakuna ya durfafo wajensu suna ta gurnani da zubar da yawo. Aikan ka ce kwabo Aliyu ya zira Haulat sun fice da gudu daga gidan. Daidai nan kuma Solomon ya saki karnukan suka yi kansu, shi kuma mai gadi suna fita garam ya rufe gidan tare da tsalle ya shige ɗakinsa ya banko ƙofa. Da ƙarfin gaske matse Haulat a jikinsa yana shafa bayanta, ganin irin rikicewar da ta yi da kuma yadda jikinta yake mazari. Idan har ma idanunsa daidai ke gaya masa, yana ganin kamar ta fita daga hayyacinta ne, ta fara fusge-fusge. Shi kansa kuka yake yana tufa mata duka addu'ar ta zo bakinsa, amma still abin kamar daɗa ƙaruwa yake ma. Karatun Qur'ani ya shiga karanto mata ba da jimawa ba kuwa, sai ga jikinta ya saki ya sanyi ƙalau kamar ba ita take ciccira ɗazu ba. Kallon yadda ta yi sharaf a jikinsa yayi yana share hawaye, yake cewa, me yasa aka jarabci Haulat mai rauni da jarabawa mai muni haka? Sai ya saurin astaghfirullah a fili, ya fara neman mata sauƙin rayuwa da tunanin yadda za a tafi gida don komai nasa a gidan suka bar su. Kayan Haulat da wayar sama duk suna gidan. Gashi yana jin ko karan hauka ne ya cije sama ba zai kuma kuskuren matsawa kusa da gidan ba, bare ta kai shi da bugawa har a sakar masa zakuna. Dan shi fa Aliyu a zatansa zakuna ne aka sako musu don su cinye su. Kallon Haulat yake yi wacce ke barci da sakin ajiyar zuciya akai-akai. Yana jin tsananin tausayinta yana ratsa ɓargo da jinin jikinsa. Momi.
Momi. Da sauri ta matsa ganin Daddy na kusanto ta da niyyar ya kama ta ya saka a cikinsa. Dan tun da ya ga su Haulat sun fita ya ji zuciyarsa ta yi wasai har wata iska mai sanyin daɗi ta fara ratsa sa. Ya tsani takura a rayuwarsa don wallahi baya son baƙo kwata-kwata a rayuwarsa. Gashi Momi ba ta jin maganarsa tun da ya mata gargaɗi. Ya buga mata wannan ba sau ɗaya ba kuma sau biyu ba, amma ta ƙi jin maganarsa. Yana son ta yana ƙaunarta, bai jin zai iya cigaba da rayuwa a cikin matsuwa babu ita, domin ko sakin da ya mata har biyu a baya ba da son ransa ba ne, tsautsayi ne, kuma duk sanda ya sakin yana jin takaicin kansa fiye da yadda take jin nasa.
Idan bai manta ba, sakin farko da ya mata kawai saboda samun waje ta gayyato masa taron suna da ta haihu. Alhalin ya ce mata kar ta yi don baya so, amma ta kunnen uwar shegu da shi. Na biyu kuwa shishiginta ne da neman duwawun zama ya ja mata kawai zuwa ya tara ana birthday ɗin wani ɗan maƙotansu a cikin gidansa saboda raina hankali. Me yasa ba a yi a cikin gidan su yaron ba sai a gidansa? Saboda ƙawaye ne ita da uwar ɗan. Kawai ran sai mummunan ɓaci ya buga mata saki na biyu, kuma insha Allahu baya fatan yayi na uku, don muddin ya rabu da ita ba zai iya hutawa ba a rayuwarsa. Da sauri ya ƙara cafkota ta zille tare da yi masa gula a ciki, ta tafi da gudu ta shige ɗakinta ta banko ƙofa. Jikin taga ta wuce ta ɗaga labule tana hangen yadda Haulat da kuma Aliyu suke kuka. Cikin azama ta nufi hanyar da ta ɗauko hannunta tana rawa ta dirka wa ƙaninta waya. Uncle Nura na ɗauka ta kuma fashe masa da kuka. Yana ofis yana haɗa wasu takardu da ya gama sakawa hannu. Kiranta ya shigo masa. Yana jin kukanta ya dafe kansa domin ya san magana ɗaya ce ta Daddy. Kai, wannan Daddy an yi tijararren ɗan iska. Baya jin tunda ya kuɗance akwai ranar da zai zo gidansa ya tafi ba tare da ya saka yayar tasa kuka ba. Ya tsani Daddyn, shi ya sanya ma kwata-kwata yanzu babu wata alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu, bari kuma gaisawar mutunci. Numfashi ya ajiye sannan ya ce, "Yau kuma me ya miki, yaya?" Murya na rawa tana jan numfashi da ƙyar ta ce, "Haulat ce, Haulat ce, Nura." Da sauri Uncle Nura ya miƙe yana rufe laptop ɗin gabansa. Ya ce, "Me ya samu Haulat ɗin? Mutuwa ta?" Girgiza kai Momi ce kamar yana gabanta. Ta ce, "Daddy ne wulaƙanta ta, yi mata korar karnuka, har fa da ja da ji yasa aka kwanto musu. Ba dan yaron da suka zo tare yana da zafin nama ba, wallahi Nura da tuni yau Haulat da Aliyu su ne abincin daren da ja da ji. Dan dama yau kwanan su biyu suna cin naman baya isar su, kuma da aka gaya masa ya ce a bari ya dawo yau zai yanka masa sa. Ni kam na shiga uku Nura, Daddy zai kashe ni." Cikin ɗacin rai da baƙin ciki Uncle Nura ya ce, "Yanzu suna ina?" "Ga su can a waje suna ta kuka don ba su san inda za su nufa ba. Gashi ko kayan su ma bai bari sun ɗiba ba." Girgiza kai Uncle Nura yana tunanin madafa, sannan ya ce, "Bara na zo na ɗebe su na kai su gidana kawai, idan na ƙaro su zan kira ki, ki bani kayan nasu." Ba tare da tunanin komai ba ta ce, "Sai ka zo," sannan ta kashe wayar. Mintunan da ba su wuce 20 ba sai ga Uncle Nura ya tsaya da motarsa a daidai wajen da ya ga Saulat. Cikin tausayinta ya fito yana kallon ta ya ce, "Yake Haulat?" Madadin Haulat ta taso ta taho wajensa, kawai sai ta ƙara lafiya jikin Aliyu kamar ƙaramar yarinya tana maƙe kafaɗa. Lumshe idanu Aliyu domin har ga Allah wani irin yanayi mai bala'in tsauri da wuyar fassara Haulat take jefa sa a duk lokacin da ta yi irin wannan abin a jikinsa. Kallonsa Aliyu yana yaƙe wanda aka ce ya fi kuka ciwo. Ya ce, "Sannu da zuwa," don bai manta shi ba tun da zuwansa biyu gidan bayan sun zo, kuma duk sanda ya zo sai Momi ta kira sa sun gaisa, shi yasa nan da nan ya gane sa. Shi ma Uncle Nura murmushin ya yi wa Aliyu, sannan ya ƙaraso wajensa yana cewa, "Riƙe ta mu je ko?" Da ƙyar Aliyu ya iya buɗe baki ya magana ce, "Ina za ka kai mu?" "Zan kai ku gidana ne," Uncle Nura ya faɗa yana danna wayarsa. Kamar Aliyu ya masa musu, amma sai kuma kawai ya ji a ransa ya yarda. Don fa yana tunanin Haula za ta samu sauƙi gidan Uncle Nura, tunda shi ne mijin kuma da kansa zai kai ta a cikin gidan. Idan kuwa har ya isa da matarsa, to tabbas za ta karɓi Haulat a cikin mutuntawa. Ba a wani jima ba sai ga mai gadi ya buɗe gate ɗin da sanda kamar baya son wani ya ji motsinsa. Ya fito a hankali tare da ɗagawa Uncle Nura hannu, sannan ya ajiye jakar Haulat ɗin da kuma wayar Aliyu a wajen. Ya yi saurin komawa tare da datse gidan a hankali don kar a jiyo ƙarar rufe gate ɗin wani ballon ya tashi. Girgiza kai Uncle Nura ya yi, sannan ya ɗauki jakar da wayar ya saka su a kujerar baya. Daidai nan kuma su Haulat suka ƙaraso jikin motar za su shiga. Zazzaɓi ne rau a jikin Haulat wanda ya sa ta kasa sakin Aliyu, ta kudindine a jikinsa tana rawar ɗari. Da sauri ya kau da kai kawai domin shi kaɗai ya san a cikin yanayin da ya tsunduma. Tare suka shiga motar tana jikinsa, suna zama ta zame ta kwanta akan cinyarsa. Bai san ma me yasa ba, kawai sai ya saka hannu a bayanta yana shafawa da niyyar rarrashi a cewarsa Uncle Nura. Tunda suka ƙaraso layin gidan nasa ya tsinci kansa da faɗuwar gaba. Ita kanta matarsa ba mutunci ne ya wadace ta ba, dan kaɗan da tijararta ta ƙi karɓa Haulat. Dan ba zai manta ba haka ƙiri-ƙiri matar nan ta ƙi amsar su Mu'allim da mamansu ta rasu. Ƙarshe sai yare babansu ce da ke Lagos ta karɓe su. Sannan yanzu ga Haulat, koya za su kwashe? Oho. Da sanyin jiki ya fita tare da zuge gate ɗinsa da kansa, tunda gidan nasa ba wani babba ba ne.
Bari ya ajiye mai gadi, tun daga baki ɗaya ma gidan nasa mota guda ɗaya ce za ta iya zama a wajen, sai ko wajen da za a iya ajiye a daidaita sahu ko mashin. Ba su fito ba, da su ya shigo da motar, sannan kuma ya kashe suka fito, ya ce su shigo. Ko da suka shigo babu kowa a falon sai ƙarar TV da aka ƙure maganarta, kamar an kunna wani ƙofar gida TV suna kallo. Rai ɓace ya ɗauki remote tare da rage magana, sannan ya ce su zauna, shi kuma ya shiga ciki. Tana kwance tana barci tun da yaran ba sa nan suna Islamiyya, kuma lokacin dawowarsu bai yi ba, shi yasa ta kwanta, dan bata tunanin ma zai dawo yanzu ba, dan sai magariba yake dawowa daga aiki. Tashin ta yi ta yi ta miƙa, ta ce har ka dawo Abu? Kai ya ɗaga mata ya ce na dawo. Sannan ita ma ta tashi tana so sakai, tana cewa barci ne ya ɗauke ni, kaga na gaji wallahi shi yasa. Fuska babu yabo babu fallasa ce kuma da zaki kwanta maimakon ki kashe kayan kallon ko ki rage maganar, sai kika bar su a kunne suna ta faman aiki su kaɗai. Ya tsine fuska ta ta ce ka san remote ɗin ya lalace, ana taɓa shi yanzu zai tada aljanu ya ta aiki shi kaɗai. To wallahi da kansa ya ƙaro magana har sai da ta je ƙarshe. Kallon ta raina masa hankali ya mata, ya ce kina nufin daga siyo remote ɗin jiya shi ma har kin kuma lalatawa? Ƙafafunta ta zuro ƙasan gadon ta ce au na manta sabon ne da yake an daɗe ana amfani da mai aljana, shi yasa ma na zata shi ne dan ya bi jiki da tsoka. Kamar ya talle mata ƙiya kawai sai ya girgiza kai ya ce ki dinga daina nutsuwa dan Allah, idan za ki kwanta irin haka ki dinga kashe kayan kallo. Kiya ma fi jin daɗin barcin babu hayaniya. Gaba ta abinta za ta shiga ban ɗakin tana cewa ni fa ka san hayaniya ba ta damuna. Ka san fa ko mandiri aka zo kaina ake bugawa ba zan hana ni bacci ba, bare na takura. Tana gama faɗar haka zaraf ta shige ban ɗakin tana mitar ƙorafinsa. Shi kuwa miƙewa ya ce muna da baƙi a falo idan kin fito. Tsaki ta ja ta ce uban jajibe jajiban mutane, ko yau kuma wa ya kwaso? Oho, ka ji da shi ciwon ajali a ɗan yatsa. Fitowa Uncle Lura ya ce na bar ku ku kaɗai ko? Tana wanka ne amma yanzu za ta fito kun ji? Kai Aliyu ya ɗaga yana jin shi fa yau komai dare a gidansu zai kwana. To masu saurare.